A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Duk wanda ya ga yana karanta suratu Ibrahima ko wani abu daga cikinta, ma'ana ayoyi daga cikinta, ko ya ga ba shi ke yin karatun ba, saurare ke, ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 151, yake cewa duk wanda ya ga yana karanta suratul Ra'adi, Jafaru Sadiki jikan Sayyidina Abubakar yake cewa haƙiƙa babana ya bani labari cewa haƙiƙa duk wanda ya ga yana karanta ta a cikin mafarki, ya ji Sayyidatu Aisha tana cewa zai zama mai yawan komawa ga Allah ga al'amuransa, mai yawan tasbihi. Suratu Ibrahima. Sannan zai zamanto Allah zai yaye masa dukkan abubuwan da yake damun shi na baƙin ciki da ƙunƙunar zuciya. Za a ba shi lada adadin dukkan wanda ya bauta ma gumaka ko ya taɓa bauta ma gumaka har zuwa ranar tashin alƙiyama. Kuma Allah zai tsallakar da shi daga dukkan abin da zai iya ba shi tsoro ko zai wahalar da shi ko zai azabtar da shi. Sannan kuma zai kyautata addininsa, zai zama al'amarinsa zai riƙa maida shi wajen Allah, wallahu a'lam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.